تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan shiri namu na Haula Ma'idatul Qur'an, wanda muke yi a kowace rana a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana ibadunmu, sannan ya ba mu iko na amfani da wannan karatu da muke yi. Idan ba a manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya a ƙarshen Suratul Muzammil. A yau insha Allahu za mu tashi akan wannan sura mai albarka, wacce ita ce Suratul Muddathir. Wacce Suratul Muddathir sura ce Makkiya bittifaqil ulama, wato da ittifaqin malamai duk sun tafi akan sura ce Makkiya. Ita ce sura ta 74 a cikin Alƙur'ani idan ka faro ƙirge daga sama, kuma tana da ayoyi guda 56. Suratul Muddathir an ambace ta da farkon sunan da ya zo a cikin wannan sura, shine kiran da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhal muddathir. A wannan sura tana daga cikin ayoyinta na farko, suna daga cikin farkon wato surorin da ayoyin da suka fara sauka a cikin Alƙur'ani. Duk da yake malamai suna saɓani mai tsawo kan waɗanne surori ne suka fara sauka a Ƙur'ani, amma abin da malamai suka rinjayar shine farkon abin da ya fara sauka a Ƙur'ani shine alhamsul ayat min suratul Alaq, ayoyi biyar na farkon suratul Alaq. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Wannan ita ce maganar da tafi kowace magana inganci. To bayan kuma an ɗan kwana biyu wahayi ya yanke, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shauƙi, ya kwaɗayin a sake mai wani wahayi. Har ya rinka zuwa manya-manyan duwatsu na Maka yana zama saboda ibada da shauƙin aimai. To a lokacin ne kuma sai aka saukar da wa'innan ayoyi na farkon Suratul Muddathir. Akwai hadisi na Jabir radiyallahu anhu, wanda Jabir ya ji daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, kuntu ala jabal Hira, wani lokaci na kasance a dutsen Hira, sunan dutse ne a Makka. Fanuditu, sai aka yi kira na aka ce, ya Muhammad, innaka rasulullah, haƙiƙa kai manzo ne na Allah. Fa nazartu an yamini wa an yasari, manzo Allah ya ce sai na duba haguna da damana, falam ara shay'an, ban ga komai ba.
Fa nazartu fawqi, sai na duba sama na, fa idza bihi qa'idun ala al'arshi bayna as-sama'i wal ard. Kawai sai na gan shi yana tsaye akan al'arshi tsakanin sama da ƙasa. Yana nufin mala'ika kenan. Faru'ibtu, manzo Allah ya ce sai na tsorata. Wa raja'tu ila Khadija, sai na zo wurin na Khadija radiyallahu anha. Fa qultu, sai na ce mata dathiruni dathiruni, ku lallabe ni, ku lallabe ni. Fa nazala Jibril, sai mala'ika Jibril ya sauko, wa qala, sai ya faɗi wannan ayoyi, ya ayyuhal muddathir qum fa anzir. To da wannan malamai suke kafa hujja cewa wannan ayoyi sun sauka ne ba'da fatratil wahyi, ai ba'da inqita'il wahyi, bayan wahayi ya yanke da aka saukar da wa'incan ayoyi guda biyar, to sai wahayi ya dan yanke lokaci, manzo Allah ya fara damuwa, to ya fita daji, ya fita can kogon Hira, to sai ya je an mai wannan kiran, da aka yi mai wannan kiran har ya tsorata, yana dawowa gida sai aka mala'ika Jibril ya zo mai da wa'innan ayoyi, ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir, ya zuwa ƙarshen ayoyi. To shi yasa malamai suke cewa wa'innan su ne ayoyi kashi biyu da suka sauka a cikin Alƙur'ani, duk da yake waɗansu sun tafi akan cewa wa'innan su ne na farko, amma maganar da tafi inganci kamar yadda muka faɗa, awwalul ayati nuzulan, farkon ayan da suka fara sauka su ne alkhamsul ayat min surati al'alaq, wa'incan ayoyi da muka faɗa. Allah maɗaukin sarki ya buɗe wannan sura ya ce ya ayyuhal muddathir, ya kai waɗanda ka lulluɓa, ya kai wanda ka lulluɓa, wato annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Qum fa anzir, ka tashi ka yi mutane gargaɗi, ka faɗakar da su. Shi yasa malamai suke cewa nubbi biqra wa ursila bil muddathir. Annabi sallallahu alaihi wasallam an mai da shi annabi da me? Da suratu Iqra. Tunda a lokacin ba a ce je wani wa'azi ba, an ce iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Ya zo wurin matarsa Khadija radiyallahu anha, ya faɗa mata ga abin da ya same shi, ita kuma ta kwantar mai da hankali da shauransu. Amma yanzu sai aka ce mai qum fa anzir, ka tashi kai gargaɗi. Yasa suke cewa nubbi biqra wa ursila bil muddathir. Annabi sallallahu alaihi wasallam an mai da shi annabi da suratu Iqra, sannan an mai da shi manzo da suratu al-muddathir. Allah ya ce qum fa anzir, ka tashi kai gargaɗi. Gargaɗi shine wa'azi tare da tsoratarwa, shine kai mutane wa'azi amma kana tsoratar da su da azabar Allah. Saboda mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fuskanta lokacin mutane ne kafirai na Qurayshawa, wanda zuciyarsu ta dake akan kafirci, dole sai da tsoratar da su da azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa Allah ya ce qum fa anzir wa rabbaka fakabbir, kuma Ubangijinka ka girmama shi, ka girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Wa thiyabaka fatahhir, hakanan tufafinka ka tsarkake su. War rujza fahjur, hakanan wato gumaka shine ar-rujus, fahjur, ka ƙaurace musu. Da a lokacin akwai gumaka da yawa da aka kewaye su a nan Ka'aba ana bauta masu, sama da gunki 360. To aka ce wa rujuza fahjur, wa'annan gumakan ka ƙaurace musu. Kuma waɗanda suke damuwa da su, waɗanda suke bauta musu, kai musu gargaɗi su daina. Wala tamnun tastaksir, kada tamnun ka ba da abu kyauta, tastaksir kana nema a ƙara ma, wato kada kai sadaka ko kada ka ba da wani abu don kai a ƙara ma wanda ya fi shi. Wali rabbika fasbir, duk kuma wani abu da zai same ka kan hanyar Ubangijinka, to ya kamata wajibi ne akan ka kai haƙuri akan wannan abu. Za ka shiga wani babban al'amari, to saboda haka ya kamata kai haƙuri. Lokacin da aka sauko manzon Allah da wannan wahayi, shikenan tafiya ta fara. Ya ce wa Khadija, Khadija walla waqtun nawm, yanzu babu bacci sai da'awa sai kira.
Zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukin sarki ya umarce ni qum fa anzir, ka tashi kai gargaɗi. Shikenan manzon Allah ya ɗauki wannan mas'uliyya kuma ya naɗa ta akan shi. Bai bar wannan kira ba har sai da Allah maɗaukin sarki ya karɓe shi ila rafiqil a'la. Wa li rabbika fasbir. Allah maɗaukin sarki ya ce fa idza nuqira fin naqur, idan aka yi busa a cikin ƙaho, wato ƙiyama ta tashi kenan. Fa zalika yawma idhin yawmun asir, to fa wannan lokaci zai kasance wani yini ne mai tsananin gaske, shine yawmun asir. Alal kafirina ghairu yasir, game da kafirai wannan yini ba zai kasance mai sauƙi ba, zai kasance mai tsananin gaske. Rana ce wacce za ta kasance mai tsananin gaske akan kafirai. Shine Allah maɗaukin sarki yake cewa alal kafirina ghairu yasir, game da kafirai wannan rana ce gaskiya da ba ta da sauƙi. To kaga wannan ya nuna mana rana ce mai sauƙi akan musulmai muminai da suka bi umarnin Allah kuma suka bi tafarki na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce zarni wa man khalaqtu wahida, zarni wa man khalaqtu wahida, ka ƙyale ni, ka banni da ni da wanda na halicce shi, wahidan, wahidan, wanda na halicce shi shi kadai. Zarni wa man khalaqtu wahidan, shine waɗansu malamai suka ce zarni wahdi ma'ahu fa ana ujzika fil intiqami minhu kulla muntaqim, ka ƙyale ni da shi, ni kadai na san yadda zan yi maganin shi irin abubuwan da yake maka. Waɗansu malamai kuma suka ce wahidan, abin da ake nufi da wahidan cewa in farattu bi khalqihi wa lam yushrikni fihi ahadun, ni na kaɗaita da halittarsa, ba wanda wato ya haɗa da ni wurin halitta wannan mutumin, shine zarni wa man khalaqtu wahida. Wannan mutumin kuma galibi yawanci a littattafan da suke magana akan asbabun nuzul sun nuna cewa shine al-Walid ibn al-Mughira. Wa ja'altu lahu malan mamduda, Allah maɗaukin sarki ya ce kuma na ba shi dukiya wacce take dukiya ce miƙaƙƙiya, wato dukiya mai yawa. Allah maɗaukin sarki ya ba shi nau'ika na dukiya daban-daban. Wa banina shuhuda, na ba shi ‘ya'ya waɗanda suke haɗuwa, wato la yaghibuna anhu, ko da yaushe suna tattare tare da shi, shine wa banina shuhuda. Wa mahattu lahu tamhida, na shimfiɗa masa rayuwa shimfiɗawa, duk wani abu da ka sani na rayuwa, na mulki, na dukiya, komai an bashi. Amma duk da haka thumma yatma'u an azid, duk da haka yana buƙatar ƙari, yana buƙatar a ƙara mai akan wannan abu da aka bashi. Shine Allah maɗaukin sarki ya ce kalla, a'a, wato ba za a bashi ba. Wannan mutumin ya kasance innahu kana li ayatina anida, ya kasance mai taurin kai, ya kasance mai taurin kai game da ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ƙaryata Alƙur'ani, ya ƙaryata ayoyin Allah, duk da waccan ni'imar da Allah maɗaukin sarki ya mai, me ya gode wa Allah, me ya ya ba da gaskiya da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya ƙi yadda, ya tsaya hassada. Suke ganin cewa su ya kamata ma a sauka wa Qur'ani, har suke cewa wa qalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Me yasa ba za a saukar da Qur'ani ba akan wani mutum mai matsayi a cikin mu? Za a je a samu maraya a saukar mai da wannan alqur'ani. To ya kasance duk ya ƙaryata ayoyin Allah. Sa'urhiquhu sa'uda, Allah maɗaukin sarki ya ce zan tilasta mai shiga cikin sa'uda, wato azaba mai raɗaɗi, azaba mai hauhawa. Waɗansu malamai sun ce abin da ake nufi da su'uda wani dutse ne wanda idan aka sashi a sama, idan ya hau dutsen za a rinka faɗo da shi, sana ƙara mai da shi ya sake faɗowa, shine su'uda. Almuhim, Abin da ake nufi, wannan mutumin Alwalid ibn al-Mughira za a ɗanɗana mai azaba ta Allah. Sa'urhiquhu sa'uda. Me yasa za a yi mai wannan? Saboda ɗagawa da yayi. Daman adatan al'ada ta mutum, idan kaga yana ɗagawa, kaga yana jiji da kai, ba komai yake sa shi ba sai dukiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Shi yasa Allah yake cewa kalla innal insana la yatgha. Haƙiƙa mutum yana girman kai, yana jiji da kai, yana ƙafafa, yana ganin shi wani ne. Saboda me? An ra'ahu staghna, dan ya ga ya wadatu, dan ya ga yana da kuɗi, dan ya ga yana da 'ya'ya, dan ya ga yana da dukiya. To shi ma haka wancan mutumin Alwalid ibn al-Mughira yayi lokacin da Allah ya hore mai dukiya, baya tunanin cewa nan dukiya Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, yana ganin kamar shi ya kirkire ta. To shi yasa Allah maɗaukin sarki ya alƙawarin zai mai wannan sakamako. Innahu fakkara wa qaddar. Haƙiƙa shi yayi tunani, da yawan nan tunani, sannan kuma ya ƙaddara wata magana wacce take ba ta da kyau, wacce wannan magana ita ce suka da Alƙur'ani. Yadda kissar ta faru kuwa, kamar yadda waɗansu malaman tafsiri suka faɗa cewa lokacin da Allah maɗaukin sarki ya saukar da faɗinsa a cikin suratu Ghafir, Hamim tanzilul kitabi min Allahil aziz alim, har zuwa faɗin Allah maɗaukin sarki al-masir. Malamai suka ce qaman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fil masjidi yusalli. Manzon Allah sai ya zo yana sallah a cikin masallaci. Wal Walid ibn al-Mughira qaribun minhu yasma'u qira'atahu. Shi kuma a lokacin al-Walid ibn al-Mughira ya zo yana sauraron karatu na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma fatina an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam listima'ihi, lokacin da manzon Allah ya kula cewa wannan al-Walid ibn al-Mughira yana jin karatunsa, a'ada qira'at al-aya, sai manzon Allah ya sake maimaita wannan ayar. Fantalaqa al-Walidu, sai Walidu ya zo, hatta ata majalisa qaumihi min Bani Makhzum, har sai da ya zo wurin mutanensa wanda su ne Banu Makhzum, sai ya ce musu wallahi, ya rantsuwa da Allah, ya ce sami'tu min Muhammadin anifan kalaman, na ji wata magana daga wurin Muhammad ɗazu-ɗazun nan, ma huwa min kalamil ins, wannan ba magana mutum bace, wala min kalamil jin, ba magana aljanu bace, wallahi inna lahu la halawa, wannan abin yana da daɗi, kamar yana da daɗin ji, wa inna lahu la talawa, sannan yana da ɗanɗano, wa inna alahu la muthmir, lallai saman shi kamar wasu 'ya'yan itatu ne suke tsatsafowa, wa inna asfalahu la mughdiq, ƙasansa kamar wani ruwa ne da yake bubbugowa, wa innahu ya'lu wa ma yu'la alaihi. Kuma abin da na ji a wurin manzo Allah sallam, gaskiya maganar sai dai ta zama akan wata magana, amma ba wata magana ta zama akan ta ba, wato ta fi kowace magana. Wato mutumin dai Alƙur'ani ya bashi sha'awa a matsayinsa na Balarabe, da ya ji larabcin Ƙur'ani ya tabbata cewa kai, ai wannan gaskiya ba maganar ɗan adam bace, ba magana aljani bace, kuma ba wata magana da za a kawo ta da tafi wannan magana. Thumma sarafa ila manzilihi, sai ya koma gidansa. To da Quraysha suka ji labari sai suka ce saba'a wallahi alwalid, ai alwalid ya canja addini. Haƙiƙa Walid ibn al-Mughira ya canja addini. To tunda ya canja addini, to haƙiƙa Quraysha su ma gaba ɗayansu za su canja, saboda mutum ne mai matsayi. To a lokacin Abu Jahal sai ya ce ni zan kiyaye muku sharrinsa, ni zan kiyaye ku daga sharrinsa. To Abu Jahal fantalaqa hatta jalasa ila jambi Walid hazinan, sai ya je ya zauna kusa da Walid ibn al-Mughira hazinan, wato yana cikin damuwa. Faqala lahu al-Walid, sai Walid ya ce mai mali araka hazinan ya ibn akhi, me yasa na ga ka ɓata rai? Faqala, sai ya ce ma yamna'uni an ahzun, me yasa ba zan ɓata rai ba? Wa hadhihi quraishun yajma'una laka nafaqatan yu'inunaka fiha ala kibari sinnika, Tun daga Qurayshawa can sun tara dukiya da yawa, sun ce yanzu ga shi karayar arziki ta zo ma baka da shi, suna so su baka wannan dukiya. Wa yaz'umuna annaka zayyanta kalama Muhammad, kuma suna cewa wato ka maganganu na Muhammadu sun baka sha'awa, sun ƙawata ka. Wa annaka tadkhulu ala ibn Abi Kabshata wa ibn Abi Quhafa, kuma an ce ka je wurin annabin ma sallallahu alaihi wa sallam, ya ce mai ibn Abi Kabshata saboda ya nisanta shi, ya siffanta shi da wani kakansa na nesa saboda kaskantarwa. Haka al'adar Laraba suke, tunda da zai ce Muhammad da suna ne da kowa ya sani, amma sai ce ibn Abi Kabshata. Yake cewa Abubakar ma, yake ambata Abubakar da sunansa, sai ce ibn Abi Quhafa. Litanala min fadli ta'amihima, an ce ka je wurin su ma dan su dan baka wani abu daga cikin abinci saboda yanzu baka da shi. Fa ghadiba al-Walid, saboda haka sai Walid ibn al-Mughira ya fusata. A matsayinsa na mai dukiya irin wannan, daga sha Allah ya faɗi irin dukiyar da ya basa, to kuma a ce gashi ya je roƙo. To nan da nan wannan khabith ɗin Abu Jahal ya sa mai wannan shakkar da shubha. Wa qala, sai ya ce mai, alam ta'lam Quraish anni min aktharihim malan wa waladan, yanzu Quraisha ba san na fi su dukiya, na fi su ya'ya ba. Wa hal shabi'a Muhammadun wa ashabuhu min at-ta'am hatta yakuna lahum fadlu ta'am, ya ce shin annabi da sahabbansa har wani abinci suka ci suka koshi balantana su ba wani su? To a lokacin ya fusata, ya tashi, da aka ƙara tambaye shi game da Ƙur'ani, ya faɗi maganganu munana ga annabi sallallahu alaihi wasallam da Ƙur'ani, ya ce Ƙur'ani waƙa ce, ya ce wanda ya zo da shi mahaukaci ne da dai shauransu. To wannan shine Allah maɗaukin sarki yake haikaito magana cewa innahu fakkara wa qaddar. Da Abu Jahal al-Khabith ya sa mai wannan shubha, to sai ya fara tunani wani hukunci kuma zai yi ga Ƙur'ani, bayan da ya yi hukunci mai kyau, ya ce inna lahu la halawa wa inna alaihi la talawa wa inna alahu la muthmirun wa inna asfalahu la mughdiqun wa innahu ya'lu wa ma yu'la alai. To yanzu kuma sai ya zo ya canja magana. Allah ce fa kutil kaifa qaddar, Allah maɗaukin sarki ya tsine mai. Kaifa qaddar, ya aka yi kaddara wannan magana. Thumma qutil kaifa qaddar, kai dai Allah ya ƙara tsine mai, ya aka yi kaddara irin wannan magana ta sukan Alƙur'ani bayan da gashi ya yabi Alƙur'ani. Thumma nazar, sannan ya duba. Thumma abasa, sannan ya ɓata rai. Wa basar, ya murtuke fuska. Da abasa da basar duk suna nufin ɓata rai, to amma idan aka ce basar, wato ɓata ran ya kai matuƙa. Thumma adbara wastakbar, sannan ya juya baya yana mai girman kai, saboda an zuga shi. Da ya faɗi magana kyakkyawa game da Alƙur'ani, amma yanzu ya yi girman kai, ya ƙiban Alƙur'ani, ya juya baya. Wannan shi yake nuna kuma ba zai imani ba kenan. Faƙala, sai ya ce in haza illa sihrun yu'thar, wannan Alƙur'ani ba komai ba ne face sihiri, wanda wannan sihirin yu'thar da ake ruwaito shi, yanqulu wahidun an ghairihi, wani zai karɓo shi daga wani, shine in hadha illa sihrun yu'thar. In hadha illa qaulul bashar, ya ce wannan ba komai ba ne in ba maganar ɗan adam ba, maganar mutum. Bayan da farko ya ce wannan magana da ya ji laisa min kalamil ins wala min kalamil jin, baya daga cikin maganganun mutane kuma baya daga cikin maganganun aljanu. To amma yanzu gashi ya zo ya ce in hadha illa qaulul bashar, ya zo ya rusa magana da ya yi ta farko. Allah maɗaukin sarki ya mai alkawarin wannan azaba, ya ce sa uslihi saƙar, zan sanya shi a cikin wutar saƙar. Wa ma adraka ma saƙar, me ya sanar da kai abin da ake nufi da saƙar wannan wuta? La tubqi wala tazar. La tubqi, ba ta barin wato nama na 'yan wuta sai ta cinye shi. Wala tazar, Kuma ba ta barin komai, ko ya abu yake ba ta barin shi, sai ta lashe shi gaba ɗaya. La tubqi wala tazar. Wannan wuta ta saƙar dai lawahatun lil bashar. Lawaha shine mai ƙone fata, lawaha mai babbake fata. Lawahatun lil bashar alaiha 19. Akwai wato mala'iku waɗanda suke har guda 19 da suke kan wannan wuta suke gadanta. Waɗansu sun ce ana nufin adadi ne wannan, waɗansu kuma sun ce manya-manyan mala'ikun ne. To amma ƙasa fa akwai yaransu da suke ƙarƙashin suke aiki, shine alaiha 19. To irin wannan wuta, irin wannan siffa ta wuta da muka ji an ambata, ita Allah maɗaukin sarki ya yi wa wannan kafiri, wato wanda shine Walid ibn al-Mughira, ya mai alƙawarin wannan wuta gobe kiyama. A lokacin wannan shiri namu ya karatu, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu damar aiki da irin waɗannan abubuwa da muke ji a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Alƙur'ani. Da fatan 'yan uwa za a fara wato tanadin wannan kwanaki da za mu shiga na al'ashirul awakhir, wanda kwanaki ne da ake so mutum ya dace ya dage kuma wurin ibada. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu kuma ya ba mu ikon amfanuwa da abin da muke karantawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.